Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya kakkaɓe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, wacce aka fi sani da NAHCON, ta shirya take kawo muku a daidai wannan lokacin kowane mako. Sunana Fatima Umar Bolori. Shirin Haji Kiran Allah zai kawo muku tattaunawa ne da masu ruwa da tsaki kan yadda aikin hajji yake gudana a Najeriya. Muna da kuma bayanai da amsoshin wasu daga cikin matsalolin aikin haji daga bakin manyan malamanmu. Jama'a, a dakace mu.
Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa, wato bill. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shafinmu na yanar gizo, wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan zaure na masu ruwa da tsaki a shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato NAHCON, ke ɗaukar nauyin kawo muku a wannan tasha mai albarka. Sunana Suwaiba Ahmad. To, yau zauren muna tare ne da babban baƙonmu, shugaban hukumar alhazai ta jihar Zamfara, Alhaji ko kuma Honorable Lawal Isa Abdullahi. Yallaɓai, barka da zuwa zauren. Honorable, nan da watanni ne za a fara jigilar alhazai, zan ce ko aikin hajji zai kankama insha Allahu na shekara ta 2023. Waɗanne irin shirye-shirye kuka fara kawo yanzu?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum jama'a musulmi. To hajiya, kamar dai da kika yi tambaya, mu a jihar Zamfara shirye-shiryen da muka fara shine bayan mun dawo aikin haji na 2022, mun yi ƙoƙari kuɗin alhazai da suka rage na rangwame da suka samu daga hukumar alhazai ta ƙasa wajen 50,000 50,000 muka fara basu. Akwai alhazan da ba su samu tahiya ba waɗanda suke buƙatan su yi amfani da kuɗinsu, sun rubuto kuma mun basu, kuma a halin yanzu ma muna nan muna ci gaba da basu. Kamar yadda kika gani, yau gani a hukumar alhazai ta ƙasa baki ɗaya, mun zo mun yi mitin da shugabanni saboda tsare-tsaren da za su ci gaba na wannan aiki na 2023 kamar yadda kika yi bayani.
To, abin da muka fara a jihar Zamfara na farko shine mun fara meeting da shugabannin ita wannan hukuma wadda nake jagoranci a Zamfara na abubuwan da ya kamata mu fara a halin yanzu. Saboda kin ga har yanzu ita hukuma ta ƙasa bata ba mu jadawali na abubuwan da za a ci gaba da yi ba tukunna. Amma a wurinmu dai muna nan mun fara tsarawa jama'a su zo, muna musu bayani kan harkar Hajj Savings Scheme. Kamar yadda kika sani, Hajj Savings Scheme ɗin nan shine adashin gata, wanda yake da ƙuduri na zuwa aikin haji amma kuma Allah bai hore mai ya samu kuɗi bai ɗaya ba wanda zai biya kuɗin aikin hajjin nan. Shine muke musu bayani, in kana da niyya, kana da ƙuduri, to kana iya koda da 1,000 ne ka zo ka buɗe account a Jaiz Bank da sunanka, wanda duran da Allah ya sa kana sa ƙila kullum ne koko wata ne koko shekara ne, duk lokacin da dai Allah ya sa wannan kuɗi ya cika na daidai aikin hajjin wannan shekara, to za a dawo da kuɗin a saka maka cikin kuɗin da sauran alhazai suka sa don ka samu ka je ka ida farali. Muna nan kuma muna ƙoƙari za mu ƙara gyara camp ɗinmu inda alhazai suke zama kafin su wuce filin jirgi. So muna nan muna ƙoƙarin yin haka, kuma insha Allahu za mu ƙoƙari za mu je pre-hajj, wanda kafin aiki haji mu je ƙasar Saudiya don duba inda masaukan alhazai za su kasance da kuma yadda wuraren abincin wurin basu abinci zai kasance. So a yanzu dai halin da muke ciki, tunda aikin bai tashi gadan-gadan ba, kin ji inda muke.
To, a hajin da ta gabata, shin ko kun samu waɗanda suka je ta hanyar tsarin nan na adashin gata kuwa?
Gaskiya mata ɗaya kawai muka samu a jihar Zamfara.
Kuma an kai ta?
An kai ta ƙwarai da gaske.
To, wane hoɓɓasa yanzu kuke yi na ganin cewar wannan tsari ya samu karɓuwa kuma kun wayar da kan maniyata?
Yanzu haka kafin in baro Zamfara na yi meeting da manajan Jaiz na ya kamata mu zo mu ƙara haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakaninmu saboda mu ci gaba da wayar da kan jama'anmu da ƙananan hukumominmu da ward ward ɗinmu da unit unit ɗinmu, kowa ya san fa'idar wannan adashin gata. To gaskiya shi muke ƙoƙari sosai a kai, saboda zai taimaka ma wanda yake gani ƙila har abada ba zai iya zuwa aikin Makka ba, ya san cewa a'a, ai abun ba haka yake ba, akwai yadda zai yi a hankali, ba ma bai ma tantance cewa har ya tara kuɗi sun taru haka da kaɗan da kaɗan, bai ma ji a jikin shi cewa yana tare, sai dai kawai kahin ya san me ke faruwa ya tara. Tunda yadda ma tsarin yake, cikin ikon Allah su banki in suna amfani da kuɗin shi, in yadda musulunci ya tsara, in suka samu wani riba za a dinga bashi nashi riba daga ciki. To kin ga yana sakawa kuma yana samun riba a kai, wanda zai ga ba da daɗewa ba ƙila kuɗin shi ya yi sama bi iznillahi ta'ala. Wannan aiki ne da an saba yin shi a wasu ƙasashe da muka gani irin su Indonesia da Malaysia.
To, wane aiki kuke yi a game da wayar da kan mahajjatanku ko maniyyatanku game da wannan tsari na adashin gata kawo yanzu?
Eh, ƙwarai kuwa. Don kin ga kafin ma a je aikin haji, gwamnati tana samun malamai da 'yan jarida, ana zuwa kowace headquarter ƙaramar hukuma ana wayan ma da alhazai kai, a wayar musu da kai na yadda ake aikin haji. Sannan kuma gwamnati tana taimakawa saboda a samu motoci lokacin da za a kawo su camp, a ɗauko su a kawo su camp ba tare da an bar su sun kashe kuɗinsu ba na zuwa ita headquarter jiha, wato birnin Gusau.
Sannan kuma kin ga bamu da airport a Zamfara. Still gwamnatin jiha ce take samu motoci, ita za ta yi ba da kuɗin da za a yi gyaran su in suna neman gyara, ita za ta ba da kuɗin shan man su. Sannan kuma kin ga saboda matsalar da ake da ita a ƙasa ta harkar tsaro, ita ke ɗauko sojoji, ta ɗauko 'yan sanda da duk wasu jami'an tsaro da za su taimaka, da DSS da wannan da ake kiran su civil defense, har da 'yan road safety ana ɗauka don su ke jagora na sauran motoci su bi baya. Duk gwamnatin jiha ce take ɗaukan wannan. Haka camp ɗin, gwamnati ke ƙoƙari ta ga cewa an gyara shi yadda alhaji zai ji daɗin zama, don in ba a gyara shi ba, alhaji yana shigowa ma zai ji bai iya zama, kila sai dai ya je gidan ko wasu 'yan uwan shi a cikin gari ko me. So gwamnati tana wannan ƙoƙari ƙwarai da gaske. Sannan in ana airport ɗin ma tana taimakawa, kila in an samu lattin jirgi ko wani abu, gwamnati taimaka mai alhazai a samu a saya musu abincin da za su ci har Allah ya sa lokacin tafiyan su ya yi. A birnin Makka ma, a taƙaice nake baki bayani. Sannan a birnin Makka ma in aka je, gwamnati tana ƙoƙari ta ga cewa ta bayan irin kuɗin da shi alhaji ake bashi cikin kuɗin shi, to gwamnati irin ranar sallah haka tana ba da goron sallah. So yana cikin abubuwan da gwamnati ke yi. Kuma in aka sake dawowa da ya suke Sokoto muke sauka, haka kuma za ta ƙara ɗaukar motocin nan ta tabbatar da kowa ta mai da shi gida cikin ikon Allah, kowa ya koma gida lafiya. Kamar wannan aikin hajjin da muka yi, haka muka yi shi, alhamdulillahi ba mu samu wata matsala ba ta harkokin tsaro ko wani abu a haka. Kuma tana taimakawa da kuɗi da ake aikowa nan hukumar don a tabbatar da alhazanmu an saya musu magani. Kuma gwamnati ce take ɗauko likitoci ta biya su, wanda muke turo ma wannan hukuma ta ƙasa, su ma duk gwamnati ce ke ɗaukan nauyinsu ta jiha.
To a ƙarshe, akwai wani kira da za ka yi wa maniyatan aikin hajji da jihar ka?
Eh, abinda zai musu shine, in dai Allah ya sa an tabbatar mu da cewa wannan za a yi aikin hajjin nan na 2023, to abin da nake kira gare su shine, farko dai mutum ya sa niyya, niyya kuma kyakkyawa, ya san cewa aikin haji yana cikin shika-shikan musulunci, cewa aikin nan ba zai yi ba ne don ya nuna cewa ya isa, a'a, aiki ne wanda bauta ce ta Allah, wanda Allah shi ya ba da umarnin a aikin haji, yana cikin shika-shikan musulunci. In har Allah ya hore maka, kana da halin da za ka yi aikin haji ko da sau ɗaya ne a rayuwa. Sannan mutum ya tabbatar da cewa ba bashi zai ciwo ba don ya je aikin haji, ya tabbatar da cewa kuɗin shi ne, halaliyar shi ne, saboda hajin shi ya zama karɓaɓɓe. Kuma ya tabbata in zai tafi ya kimtsa iyalin shi, kada ya bar su cikin wahala, shi yana can yana bauta, iyalan shi suna nan cikin wahala.
To alhamdulillahi, da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa a zauren masu ruwa da tsaki a shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa wato NAHCON ke ɗaukar nauyin kawo muku. A madadin babban bakon namu Alhaji ko kuma Honorable Lawal Isa Abdullahi, shugaban hukumar alhazai ta jihar Zamfara, da ma sauran abokanan aikinmu, nake cewa sai a tare mu a makon gobe idan Allah ya kai mu. Ma'asalam.
Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar Biyan kuɗin wuta ko ruwa, wato bill. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo, wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa, ko hukumar alhazai ta ƙasa, ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Ba zai yiwu ba sai da abubuwa guda biyu: ilimi, sai kuma an yi don Allah. Ni kuma zai nuna maka tun daga gida har zuwa nan me ya kamata ka yi. Malamai sun kasa ayyukan haji zuwa kashi biyar. Akwai abin da yake wajibi, wajibi a yi shi, shine zaki ji an ce in ba a yi ba sai an yi yanka. Akwai abin da yake rukuni, wanda in ba a yi shi ba babu hajin gaba ɗaya. Akwai abin da yake sunna ne, in ka yi shi zaka ƙara samun lada. Sannan akwai kuma laifuffuka guda tara, wanda idan alhaji ya aikata ɗaya daga cikin laifuffukan nan, wani ma daga ciki yana rusa hajin gaba ke ɗaya. Sannan akwai kuma halaye da ɗabi'u da ake koyawa alhaji, domin haji guri ne na haƙuri. To kin ga wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai fito haji, ya fito tun daga gida, sahabbai suke kallon yaya yake yi, mataki mataki mataki, har zuwa miƙati, har zuwa cikin garin Makka, har zuwa mashair. Duka waɗannan alamomi guda 10 sai da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da su. Me ake yi a Ka'aba? Me ake yi a Al-Hajar al-Aswad? Me ake yi a Hatim? Me ake yi a Safa da Marwa? Me ake yin an je Muna? Me ake yi a Arfa? Me ake a Muzdalifa? Me ake yi a wajen jifa? Sannan ya ake yanka da aski da makamantansu. So da haka ilimi shine ginshiƙin cin nasarar aikin haji. To alhamdulillah, malamai sun yi tun daga gida suke ta faɗakar da mutane, an shirya bitoci na wayar da kan alhazai akan menene ma haji, me makasudin yin haji, kuma in mutum za shi haji ya kamata ya shirya tun daga gida, iyalansa, har ya zuwa kan hanya, har ya zo, har ya dawo. To alhazai dai, kamar yadda muka ci gaba da gaya musu, idan ka yi aikin alheri, ka biyar da alheri a bayansa. Kada mutum yanzu ya zo ya yi aikin hajji, ya ji an ce ya dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, ko an kankare zunubinsa, ba ana nufin an baka lasisi ka je ka ci gaba da abin da kake bane. Kamata ya mutum ya koma gida a ga canji ma a rayuwarsa, cewa wannan alhajin da mai faɗa ne, yanzu ya dawo mai haƙuri, da mai rowa ne, yanzu ya dawo mai kyauta, da yana hana matarsa haƙƙinta, yanzu ya gane ya dawo, ‘ya'yansa da baya kula da su, yanzu yana kula da su. Maƙota su ce, "Kai, amma mutumin nan tun da ya je Makka ya dawo kamar an wani canza shi, ya koma wani daban." To wannan shine tasirin haji. An ce idan kai aikin alheri kuma ka ɗora alheri a kansa, to alama ce na cewa na baya ya karɓu. Amma idan ka koma yadda kake, kana cin zali, kana ƙarya, kana saɓa alƙawari, kana cutar matarka, kana cutar 'ya'yanka, kana cutar maƙotanka, babu wani halinka da aka ga ya canza bayan ka dawo daga haji, to alama ce ta cewa hajinka bai karɓu ba. Amma in haji ya karɓu, to za a ga tasirin aikin hajin a rayuwarka. Za a ga cewa, "Kai, amma wannan mutum Allah ya sa ya sake koma haji. Wallahi da ba haka yake ba. Bayan zuwansa haji mun ga canje-canje a rayuwarsa da ɗabi'o'insa da halayensa da mu'amalarsa da zamantakewarsa." To kullum muna gaya musu cewa in ka koma gida, kai wa Allah godiya da ya kawo ka haji, ka zo kai. Da yawa sun nema, wasu rasa biza, wasu fasfos ya ɓata, wasu an baro su a can, wasu an samu matsalar jirgi, amma kai Allah da ya tsallakar da kai. Wasu sun zo kafin a fara suka rasu, wasu ana tsakayi suka rasu, wasu an gama sun rasu. To kaga duk wannan alama ce ta cewa kai wa Allah godiya kuma ka canza halayenka da ɗabi'o'inka. Kuma sannan kowa shi na shi wakili ne na Najeriya. In kai abin da za a zage mu, ca za a yi duk 'yan Najeriya ba su da kirki. Kamar yadda in kai abin kirki, ca za a yi duk muna da kirki. Zai bayan addu'o'i wa iyali da ƙasa da al'umma da iyaye da Najeriya ita kanta uwanmu gaba ɗaya ta gado, cewa kada mu manta da Najeriya, mu daina faɗa mummuna abu a kai, cewa da Najeriya ne da ba za a yi kaza ba, da Najeriya ne da ba wuta, da Najeriya, mu ta faɗan alheri, domin kana faɗan sharri maimaituwa yake yi, kuma wataran sai ya zama ya kama. Muna fata kuma Allah ya sa wannan hajjin ya yi tasiri a rayuwarmu, kuma ya sa Najeriya ta ci gaba, A tattalin arziki da siyasa da tsaro da zamantakewa. Zaɓe mai zuwa kuma Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. To gaskiya abin farin ciki ma shine wannan tafiya ta mu ta tawagan malamai ta haɗa wata zumunta wanda muka daɗe ba mu yi ta ba. Akwai malaman da na kwashe shekaru ma ban gansu ba saboda yankunan da suke da kuma ayyukan da kowa yake yi. So mu kanmu haɗuwar tamu ya ƙara mana zumunta, kuma mun tattauna wasu abubuwa da suka shafi ƙasarmu, da suka shafi al'ummarmu, da suka shafi makomanmu, wanda da ba dan an samu wannan damar na hakan ta tattaro mu guri guda ba, da ba zo ne zuwansa daban-daban, ba za a samu gurin wata lema da za a haɗu a aiki baki ɗaya ba. Sannan kuma na biyu ma ta ɓangaren ƙarin waye shine mun ƙara kusanci da su kansu almajiranmu da waɗanda muke mu'amala da su ta yau da gobe, waɗanda za ki shiga ce daban-daban, ana 'yan Togo, 'yan Burkina Faso, 'yan Santarar Afirka, 'yan wasu ma da suka gama suke ai su shikenan su hajjin su wallahi shikenan su ba su taɓa tunanin za su haɗu da mu haka abin nan ba. So mun ji daɗin yadda gaskiya alhamdulillah ko yanzu da muka shiga harami, kullum muka shiga harami wata rama ba ka iya yin wani abin saboda yawan mutane da suke ta zuwa suna murna sun gamu, kuma su zo da fatoyi, su zo da shawarwari, su karɓi lamban waya, su yi hoto, a yi musu nasihohi da shawarwari. Wannan gaskiya ya ƙara ga wannan tafiya ta mu albarka sosai.
Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa wato bil. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Ka ƙara duban aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya
Alhamdulillah jama'a, duka-duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. Sai kuma sati na gaba idan Allah ya kai mu za mu kawo muku sabon shiri. A madadin abokan aiki na, ni Fatima Umar Bolori nake cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.